Barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka a wannan gidan TV mai albarka 24 dot zauren gulmar Hausa Films. Wanda zai karanta wannan labaran ya gabatar ni Umar S. Nuhu har kullum. A yau muna tare da ɗaya daga cikin fitattun mata da ke Kannywood. A ranki shi daɗe, barka da zuwa.
Barka da wuri haka.
To ranki shi daɗe, masu kallon mu za su san cikakken sunanki.
Jama'a, salamu alaikum. Barkamu da wuri haka. Sunan mu dai Sadiya Idris, wanda an fi sani da Dangwari. Mu dai daga Kaduna ne mun hito.
Sunan mu dai ko sunanki?
Allah sarki.
Abun naku da gwarancin sunanki dai ko kuma sunan mu shine ban gane ba.
Allah sarki, da namu da na da nawa da naka ba ɗaya ne ba?
To haka ne.
To.
To haka ne. A matsayinki na ɗaya daga cikin fitattun mata wanda suke cikin wannan masana'antar ta Kannywood, yaya kika ji lokacin da kika samu rasuwar wannan tsohuwar jaruma ta cikin wannan masana'anta, wato Fati Baffa Fage?
Allah sarki. Abin da za mu fara shine za mu fara da addu'a. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ba mu ji daɗi ba, saboda ni dai da na ji ina tuka tuwo a murhu na bar shi. Ai ya ƙone ma, ba saboda komi ba, saboda wannan mata babban mata ne kuma mai mutunci ne kuma mai adalci ne. Amma a dan ka ji labari, ka duba ka tantance tukuna, a dan mai gaskiya ne sai ka zuba shi a duniya. Amma a dan ba gaskiya ne ba, ka bar shi a cikin kishin ka yi barci. To amma abin da ya mini daɗi, na ji daɗi sosai yadda ba ta jijjite ba, ranta da zukatanta ba ta tashi ya sami hawan jini. Allah sarki, shine zuciyarmu ya kwanta. Da zuciyarmu ya lalace, a gaskiya ni ma na shirin kai na gado gado wannan da ba a huda. Amma daga baya da ya yi bayani, gaskiya ya burge ni. Kuma na ji daɗi saboda wannan kwana baya da ya wuce, ka gani amma Rikadawa wannan labari.
Wane labari kenan fa?
Allah sarki, shi ma ba an yi da shi ba, shi ma an ce ya tafi.
Ai ya tafi ina?
Ya mutu.
Eh, haka ne, kwanakin baya mun samu labarin Rikadawa an ce shi ma ya rasu kuma jita-jita ne.
Kuma ka gani wannan jita-jita, gaskiya mu bar jin shi. Mu tabbatar da gaskiya kafin mu doka abin da za mu yi. Ka gani an ce Ali Nuhu ma shi ma ya tafi. Kuma an zo an ce karya ne. An zo kuma an ce Kumurci ma ya tafi. Saboda Allah, haka ne za mu kasance? Kowane lokaci mun mutu mun mutu kuma muna nan a duniya. Gaskiya ba mu ji daɗi ba. Saboda ni dai garin Gbagi ma ni Allah mu mun yi kuka ma mun fara addu'a.
A to gashi kuma kina ta nuna alhini a rashin a sakamakon wannan jita-jita da kika ji ta sa wannan tsohon jarumar. Kina da alaƙa da ita ne har ya sa kike jin so ranki yake sosuwa, ko kuma a'a kawai ba ku da wata alaƙa tsakaninku?
Allah sarki. A da Danjuma da Danjumai a ɗaya ne. Saboda ka gani ana hawa ana sauka, ana hawa ana sauka. Ka gani da ya hau ya sauka ya bar mu, ya bar mu. Ka gani ni dai bai gani a duniya ba. Amma sunan shi na baki na saboda yana matsayin mai gidanmu. Tunda shi ne babba da mu.
To daman kun taɓa yin aiki da ita ne a cikin wannan masana'antar?
Allah sarki, ba mu yi aiki da shi ba, amma muna kai yaronmu mu je ya gan shi mu gan shi. Eh, kuma ka gani duk abin da an ce wannan ya riga ce, to shi ne babba.
Haka ne. To nan gaba a cikin wannan masana'antar kina da burin ki yi aiki da wannan jarumar wacce aka ce ta rasu?
Allah sarki. Allah ya yarda ni da kaina ma zan mu gayyace da shi ya zo Kaduna mu yi aiki da shi a gan shi a duniya.
To idan aka ce wace irin shawara za ki ba mutane, musamman irin waɗannan da suke yaɗa jita-jita a cikin al'umma, kuma idan kika yi la'akari irin waɗannan abubuwan an fi ma 'yan fina-finan Hausa, so wani irin kira za ki ma al'umma akan wannan ɓatanci ko kuma in ce wannan Sakarci da ake danganta shi da 'yan fim?
Allah sarki. Ka gani kama mutumin da yana cikin daji ne. Yana zaune a bishiya ba shi da aikin yi, ai abin da yana doka kenan. Saboda a dai kana da aikin yi, ba za ka doka wuya ka kama danne-danne ka buga karya ka zuba duniya ka tada hankalin mutane haka ba. Saboda haka wanda ya yi wannan cire-cire-cire, Allah ta shirye shi.
Allah ya shirye shi dai fa, Allah ta shirye shi, Allah ya shirye shi.
Allah sarki, ya duk ɗaya ne. Kuma Allah ya sa ya gane. Don Allah muna kiraye da masu zuba labari a ko'ina da ina. Don Allah su dinga gyarawa kuma su dinga tantance da shi kafin su zuba shi a duniya.
To, kawo yanzu dai har yanzu ba mu san yadda aka yi aka samu cewar wannan jaruma tana raye ba. Wace hanya aka bi aka samu cewar tana raye? Wanda irin hujja kuke da ta ƙwaƙƙwara akan cewa tana nan da ranta?
Allah sarki, alhamdulillah, mai sauƙi ne wannan. Saboda yanzu a cikin sekon 2 labari zai ta shiga duniya ko ina da ina. Shi ma ya gani ne a wuyan shi ina zaune. Shi ne ya gani wannan.
Ya gani a wayan shi.
Eh, ya gani ne a wuyan shi.
Waya handset na shi.
Shi ne an kiraye da shi, shi ma ya yi bayani ya ce ina nan a duniya, shi bai shiga rami ba. Saboda bai shiga ramin kurege ba. Ina nan a duniya kuma a cikin dajin shi, shi ne ya gani. Shi ne shi ma ya yi bayani da kowa da kowa. Kuma mun gane shi ne ba wai hoto ne ko an ba da labari ne ba.
To, a cikin wannan masana'antar, ke kaɗai ce kika ji zafin wannan abun ko kuma yaya ƴan uwanki na cikin wannan masana'antar yaya akwai wanda kika yi waya da shi kika ce ya yake ciki a wannan yanayin lokacin da ya yi wannan rasuwar wannan baiwar Allah?
Eh, Allah sarki. Yanzu wannan da ka gani na garzaya, na zo wannan gidan TV mai albarka. Wato muna zaune ne a ofis. Shi ce na wani ya yi salati, ya miƙe tsaye. Mun tambaye da shi ya faɗa da mu. To ba a yi wani daɗe sosai ba sai gashi ya yi karya da magantun da ya yi. Shi ne shi ma ya yi nashi magantu ya zuba duniya.
Ok, to idan tun da aka samu labarin wannan rasuwar, kin yi hira da kin kira ɗaya daga cikin jarumai, kun yi maganar wannan rasuwar?
Allah sarki. An yi da jarumi da jarumai, jarumai ma muna zaune da su wannan labari ya shigo.
Okay. So yanzu ƴan uwanki jarumai sun tabbatar da cewa Hadiza Fati Baffa Fage tana nan da ranta kenan.
Allah sarki, yana nan bai tafi ba. Saboda dalilin wannan labarin da ka gani Mogadishu na Kaduna da ya cika. Allah zaka ce biki ne ana yi. Saboda kowa da ya ji labari sai ya gunguro ya zo nan ya mu haɗu. An zo na za a yi zama makoki sai gashi ya yi magana. Shine abin da ya yi mini daɗi kenan, shine na gudo na zo wannan gidan TV mai albarka.
To mun gode. Yanzu ya za a yi mu sami wannan maganganun nata ko kuma video clips da zai saboda 'yan kallon su tabbatar da cewa Fati Baffa Fage tana nan a raye. Kina da wani shaida da zaki bamu saboda mu gabatar ma 'yan kallon mu su tabbatar cewa tana raye?
Allah sarki, wannan mai sauƙi ne, akwai shi.
Okay.
Eh, akwai shi.
To masha Allah. Masha Allah. To masu kallon mu, da Allah ku bi mu saboda mu tabbatar da malama Fati Baffa Fage tana nan a raye. Ku bi mu, za mu sako muku bidiyon yanzu in Allah ya ba tare da ɓata lokaci ba.
Fati marigayiya. Kai, mutane me yake damun su ne? Saurin me suke haka?
Wallahi mutane na rasa me yake damu.
Kawai sai cewa wane ya mutu, wane ya kaza.
Eh, wai an ce za a yi jana'iza ta ƙarfe 10.
Hakan.
Sai su gari gaba ɗaya ya rikice daji.
Kai, gaskiya.
Wallahi tun da na tashi kuma da safe na tashi da missed call a waya ta a gari. Yanzu tun da na tashi iya zafin nan da na yanzu na ɗaga waya ko ban ajiye waya ko caji na har ya kusan ƙare, yanzu aka kira da kai min wani ne kwalo yake shigowa.
Na ji ana kiran ki ne shi sa ƙwarai kuwa.
Wallahi na ce, kawai kana zaune a ɗaga mutane hankali, ƴan uwana duk an rikita musu lissafi.
Gaskiya ba daɗi, ba daɗi.
Kai.
Wannan rashin adalci.
Ni na ce duk wanda ya yi wannan abin wallahi ban yafe masa ba.
Gaskiya bai kyauta ba, bai kyauta ba. Ba daɗi.
Saboda ko ba ni ba ya ɗauki haƙƙin ƴan uwana da yawa da mutane abokan arziki.
Shi ne dai dama abin tun.
Suke yi. Kuka fa.
Kai.
Wasu suna kuka, suna kuka sai sun ji nishi sai su hau alhamdulillah.
Gaskiya, gaskiya.
A kawai ka tafi ɗaukan ma kanka haƙƙi babu gaira babu dalili, gwaninta me za ka yi to a duniya?
Gaskiya bai kamata ba. Ki yi bidiyo ki tura sai ki gaya mutane lokaci dai in ya yi na kowa ma ai zai tafi. Amma dai yanzu kina nan da ranki, eh, akwai dama ta ci gaba da bautawa Allah insha Allah.
Ni shi ne yanzu zan yi bidiyon.
Kai. To ba komai, in kin yi kya turo ma, zan turo miki namban WhatsApp ɗina sai ki aiko ta nan ne ma.
To shi
To Allah ya ƙara lafiya da Allah ya ƙara nisan kwana mai amfani.
Amin, amin.
To assalamu alaikum. To masha Allah.
Wassalamu alaikum. Wanda ya karanta ya gabatar ni Umar Esu har kullum.
Da ni kuma Sadiya Idris.
To masha Allah.
Eh.
Mun gode, a saurare mu a kashi na gaba. Mun gode.